Shirin Duniya Nishaɗi, hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa.
Yau ga mu cikin duniyar nishaɗi, hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa tare da ku a wani sabon shirin, ƙayataccen shirin na Duniyar Nishaɗi. Shirin Duniyar Nishaɗi shiri ne da ke shiga saƙo da lungu domin zaƙulo muku abubuwa da za su sa ku nishaɗi. A har kullum Khadija Hassan Sani. Kuma tare nake da abokin gabatar da wannan shiri.
Abdullahi Amdaz ko kace na kowa ne.
To Abdullah, barka da wannan lokaci.
Hajiya Khadija.
Ya wannan yanayi da muke ciki?
Wato wani abu ne ya faru.
Me ya faru?
Kin san an ce wai idan baka san gari ba saurari daka.
Amma me ya faru da ba za ka iya gaisawa da masu kallo da sauraro ba?
Eh, ina so in ba su labari.
Kafin.
Su ɗan yi dariya.
Kafin.
Eh, alabashi wani ya ɗan sai in dawo sai mu gaisa da su.
Abin nan. Okay. To.
Abin da ke faruwa shine an ce in baka san gari ba saurari daka.
Saurari daka.
In ka je gari ka ga rago da bindi, ka ga biri da bindi, sai ka ga mota ita ma da tata.
Aka ce sai kai ma ka ɗora taka.
A'a, ka gudu, babu lafiya.
Ah, ka gudu.
Wani labari ne.
To amma ai wasu suka ce sai ka ɗaura kai ma.
Eh, a'a. Alaƙa wannan da wannan labarin ko shine. Wasu ne suka ban wani labari. Wai idan ka ji za a aure tsakanin saurayi da budurwa, irin da auren nan na fure na soyayya. Wai an ce in zo lokacin irin lokacin da ake amarya faɗan nan masu mata addu'a, sai kika ji an ce Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya daidaita tsakani.
Na fure.
Wai ashe abin da ake nufi a wurin samarin zamani na yanzu, wai ana nufin ta aure talaka. Talaka mara ko sisi sai a ce Allah ya ba da zaman lafiya, domin an san za a ta samun matsala.
Allah ya ba da zaman lafiya. To.
A yi can gurin a yi faɗa, a yi can aikata. Amma idan mai kuɗi ne sai ya ce Allah ya sa gidanta ne. Allah ya zaunar da su.
Wato dai an samu ɗan abin nan ne, eh.
Eh, an samu abin da ake so. To dalilin da ya kama wannan shine wani labari ne nake so in baki.
Ina ji.
Kishiyar haka shi kuma.
Kishiyar wannan abin da kake.
Kishiyar wannan abin shi mai kuɗin ne. Mai kuɗin ne, hamshakin mai kuɗi. Ya kuma auri matar. Kullum matar damuwarta shine sai ta faɗace faɗace.
Me yake kawo haka?
Baya sata a gaban mota, suna zuwa gurin irin shan ice cream, yawo a gari kaza kaza kaza. Kin san buɗe bakin sa me ya ce mata?
Me yake?
Ke ba kalar shiga hawan mota ba.
Me yasa bata zama kala ba? San dai aure ta bai san ba kala ba.
Ba kalar shiga hawan mota bace saboda bata iya kwalliya, bata iya kaza ba. Ina zuwa da na ga kin irin wannan kwalliya ta mutanen wancan ƙasar, sai na ce alhamdulillah ne masa mata. Masu kallon mu da kuma bibiyar mu a wannan shiri na Duniyar Nishaɗi, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin na Duniyar Nishaɗi a kuma wannan lokacin.
Masu kallon.
Kamar da yadda kuka sani, sunana Akramakallahu Sheikh Bazallahi Nurul Islami Abdallah Amdazu.
Abdallah. Na kowa ne.
Ku kasance tare da mu inda za mu je mu gabatar muku da baƙonmu na wannan rana.
Wannan rana.
A ɗan dai da aka ce mu kaɗan.
Da ka ce mu kaɗan.
Masu kallon mu da kuma bibiyar mu a cikin wannan shirin na Duniyar Nishaɗi, barkamu da dawowa. Baƙonmu, muna maka marhaban da lale da adabo da zuwa wannan shiri na Duniyar Nishaɗi.
Mun gane marhaban da alale.
Masha Allah.
He mana, wannan magana ce ta Hausa. Hausa ba dabo ba ce.
Gaisuwa ce haɗa ku biyu ko ku gida.
Hausa in baka iya ba ko a turmi ne ka daka.
To menene a ciki? Mu dai da ba Hausawan ba ne dai, amma alhamdulillah ko.
Barka, barka, barka da zuwa da lale marhaban da kuma adabo.
Masha Allah, kai wannan gaisuwa ta yi daɗi. Ni kaina har ta ratsa ni.
Kin san mutanen Zazzau, wato kin san saboda fasaha su ta ɓangaren fate da makani babu
Kamar ya.
A kai kuma sai ka taɓo mu kuma?
ruwanki. Na ce da kai nake?
Ok.
To ai cewa kai Zazzagawa.
A ƙyale shi.
Zazzagawa fa nake magana, masu kurkunu. Zazzagawa masu kurkunu. Ai ba wani abu na faɗa ba, ai magana ce na faɗa.
To haka yake, baƙo barka da shigowa.
To barkan ku dai.
Ya hanya, da fatan an iso lafiya.
A lafiya lau wallahi.
Ya iyali ko babu?
A iyali akwai su ba.
Guda nawa? Ɗaya, biyu, uku ko huɗu?
Eh, a dai akwai su dai ai.
A'a. Ai ba wani abu ba ne ba a ce wai akwai irin masu
To ɗaya biyu.
Kamar ya ban gane ɗaya biyu ba.
abin nan.
A to ai na ga to ɗaya.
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 Ok, akwai wurare kenan da yawa.
Ayya, ya, ya.
Me ayya?
To ai ita za ka tambaye su.
Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna.
Minan nisa'i.
Eh.
Ka kan suka fara da ɗaya.
A tsaya, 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 tsaya. Shi da yake maka wannan magana.
Ban da ita.
To ka ga yanzu ka ja ma kanka
Taya ni tambayarsa. Ai wallahi
Ban da ita.
da ka yi shiru shi kenan ai.
tun da dai a'a baka neman zaman lafiya.
Ba ni da ita.
To yau za a fasa kwai.
Ina nema.
To
To Allah, to
Kai ka ce
a'a shi dai ya ja ma kanshi garin mu.
Allah, to Allah, to Allah.
ka ce ɗaya ko?
Kai nawa kake da shi?
Don Allah fan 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 masu kallon mu da kuma saurare, idan Allah ya riga ya saka a cikin wannan shirin akwai wanda ke da fanka, tsaya ku ji.
Babu ai ko me babu wani masu kallo. Masu kallo. Masu kallo. Masu kallo a daidai wannan lokacin mai sauraron babu.
Masu kallon da kuma saurare za su san sunanka.
Ai babu sanin sunansa, za a zo wurin.
Kamar yaya?
Kai numfasa. Ba kai tone-tone ba ne yau?
Kamar yaya?
Kai guda nawa kake da shi?
Me?
Ita iyali.
Kaji? Akalla ba ƙasar ba. Ina da guda 20 a cikin keji.
Kana da guda 20.
Akalla guda 20.
Kana wani magana mutum ya ce ɗaya, kana kai ba ɗayan ba ne? Ɗaya tak.
Ɗaya na me? Kaji? Alƙur'an kaji na sun kai 20 a keji.
Kai ka sani, barka da shigowa.
To barkan ku dai.
A gurguje kai tsaye.
To assalamu alaikum.
Wane ne muke tare da?
Ni dai sunana Ismail Salisu, amma akan fi sani da Ismail FKD sai na dawo.
To barka da shigowa, sai ka dawo.
Ban gane.
Mm,
FKD sai na dawo.
Daga ina ka je ka dawo?
mm.
Ina ka je?
Can dai nake, can da nisa.
Can ina? A can da nisa, can ina?
To sai na dawo.
Lahira, lahira ka je ka dawo?
Eh,
A barzahu ka je ka dawo? Kano ka zo muka kore ka koma Zazzau? Ko menene?
O a Kano dama kukan kori mutane.
ba ko ɗaya daga ciki.
La ilaha illallah, ai ka bar bazazzage a gari. Ai haɗari ne ga tattalin rayuwar 'ya'yan al'umma. Shi ya san me
Kai dai shi kenan
To kai
nake nufi.
ga shi ne.
in aka bibbi aka bibbi aka bibbi asali, ni dangantakarka da Kano.
Dangantaka daga Kano? Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammad.
A matsayinka na, a matsayinka na.
A matsayina na Bahaushe,
A wallahi ba abin da ka da ba.
ba ma guje mai sallah.
Eh.
Bahaushe ba ma guje mai sallah. Malam Ismail, sai na dawo.
Mm,
Na ji ka ce FKD.
mm.
Menene alakar Ismail da FKD?
Da FKD.
Eh,
To da na san cewa FKD wani kamfani ne shahararre da akalla ya wajen shekara 17 zuwa 18 yana shirya fina-finai.
Ni ma da ya faɗi yawa. Zuwa 18. Wato kamfanin da ke a ƙarƙashin jagorancin fitaccen jarumin nan kenan, wato Ali Nuhu.
Kuma Hajiya Khadija, ina ganin a gurguje tunda shirin duniyar nishaɗi kusan kamar dangi ne tsakaninmu da su jaruman, ya kamata a ce mu yi amfani da wannan dama wajen shi wa shi jarumin ta'aziyya ta rashin mahaifinsa da yi.
Gaskiya ne. Ta rashin mahaifinsa da ya yi a cikin wato 'yan kwanakin nan da suka gabata. To Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya bashi wato haƙuri jure wannan rashi.
Haƙurin jure rashin da yi. Gaskiya.
Domin kuwa ka san aka ce ba ka sanin ana mutuwa sai yayin da aka fara taɓa mutane biyu. Mutum na farko me ne su me kake?
Ai kin san baki duk lokacin da aka zo maganar mutuwa sai kunne na ya ƙaiƙayi.
Me yasa?
Saboda wai ina ganin ko taran za ta fara shiga in share mata hanya gurin yayi kyau.
A'a. Wato aka ce in an taɓa musamman na farko da zaka fara ji mahaifiya, ga mahaifi sai kuma sauransu.
Uwa, uba, ɗa, duk.
So shi ya rasa wato za mu iya cewa bango ne.
Babban bango. Da haka muna fatan Allah subhanahu wataala, fatan da muke dai Allah subhanahu wataala ya ba su haƙuri da ahalinsu da familinsa da kuma ƴan uwansa, ya ba su haɗin kai insha Allah.
To shi yanzu ya zama bangon. Ya kuma haɗa ya ba su haɗin kai. Gaskiya domin shi ne babban abu, saboda a yayin da aka ce bango ya faɗi to sai a hankali.
Gaskiya. Alhaji Ismail, menene alaƙar Ismail FKD?
Da FKD.
Eh to ba wani abu ba ne alaƙa na dai wanda ta samo asali, wanda gaskiya na daɗe tun ina sha'awan harkar nan, sai Allah ya haɗa jini na da shi mai kamfanin nan. Kuma ya sa fim ma in ba nashi na kalla ba bana jin daɗi. Har ya kai ga mutane sun gane cewa ina son FKD, ina son kamfanin FKD, ina son shi kanshi mai FKD.
Shi yasa sai aka sa maka FKD.
Sai har sunan ya zo ya bi ni, nima kawai sai na zama FKD. Ai ya kai ga duk inda ma ka je in ba ka ce FKD ba, ba a gane Ismail.
Kuma sai gashi Allah ya sa kai ma ka faɗo cikin harkar.
Sai to hakan ya sa har nayi sha'awa ni ma na shiga kuma alhamdulillah.
To Allah dai, Allah ya sa fatan da muke, Allah ya sa kai ba daga katanga ka hauro ba.
A'a, kamar ya daga katanga.
A'a, kai kai ina.
Ni ka san abin da nake son in tambaye shi shine a matsayinka na wanda kake son FKD, kana son mai FKD, har ya kasance ana kiranka da FKD. A duk fina-finan FKD tun sanda aka fara har zuwa yanzu, bana tunanin akwai wani fim ɗin da na ganka a ciki.
Duk da dai ba lalle ba ne in ce sai kin ganni a ciki saboda na shiga ta ɓangare daban-daban a ciki domin na taka.
Ko kuma kai ba ta kamar yadda Amda zai ce ta ƙofa ka shigo ba,
Ta katanga.
Eh, ai ni asalin
hayowa kai ta katanga.
Ka san
ƙofa na bi saboda ni ina ga ina ɗaya daga cikin wanda da ni ma ma'aikaci ne a cikin harkan har na zo na zama jarumi. Ko ba haka ba, na shiga na fara da sound, wani abu da ake kira boom mic,
Da me aka fara kenan? Murya.
Shi me saunin?
eh, boom mic.
Ka san na manta littafi na a makaranta tun kafin
Eh.
Ah.
da na littafi da wata da na baro makaranta. Rannan ana irin kin san akwai wani abu da ake cewa da makaranta PE. Ana fitowa PE kawai na ga wata mai kosai.
A bakin makarantar kawai na miƙa mata duka ta bani kosai.
A matsayinka na wanda baka son karatu.
Ba na son karatu ba ne ba.
To menene?
Hikima ce ta wanda yake ƙoƙarin kama zabi.
Babu wata hikima.
Kin gane ma'ana zabi? Ya fita da sanyin safiya ya kafa tarko.
FKD yanzu dai a wato idan na fahimce ka da sound ka faru.
To, Eh, sannan nakan yi production manager, nakan ba 'yan fim gida da kaya costumier.
To, Kamar ya kake ba su gida?
Da na yi wannan.
To a kana ba yan gida mu aka ba mu mana.
Ai,
Eh, yana ba da gida kyauta. Yana ba da gida kyauta.
Amma cewa me?
Ina bayarwa ana.
Ayi me?
Tsaya Ismail da
A wai kana ba su zibin? Dai ɗauka da raba kake kyauta.
Yana ba da gida masuwa.
Eh, ga yan fim.
To kai dan fim ne?
Kuma fa to na zama.
Ko sai an
Ko ka zama da gida ka da maza a ba su. Shikenan ai ko?
Ba kyauta ce? To
In aka je aka saka aka haska ka ko sau ɗaya na ciki.
A ni ba na wani holo ko kenan. Ba nake so ba.
So muna sauraron ka.
Kaga har ya kai ga na zo na fara shiga ni ma sun ɗaya biyu, kuma ina ganin kamar yadda kika ma wani tambaya kika ce ba taɓa ganin a cikin FKD ba. To gaskiya ni ma ina ga akwai fim ɗaya zuwa uku da na fita a ciki.
Amma ba wanda idan al'umma fim ɗin ya kai ga an gama ya fito kasuwa, idan na kalla zan san ai wannan fim ne.
Ai, confirm.
Kuma idan na kalla zan iya fahimta ai wannan Ismail ne.
Ko yanzu in kika gani kika je kika duba za ki gani kuma za ki gani.
Wani fina-finai ne kenan?
Kaman kika kalla Farraƙu. Sannan
Farraku fim ɗin Ibrahim bin Marigayi, Allah ya gafarta masa, da kuma shi Alnuhun da su.
So duk kana cikin wa'annan fina-finai.
Eh, to.
So yanzu ka bar FKD ne ko kuwa? Tunda dai har yanzu ana yin fina-finai.
Yawwa, abin da nake son tambaya kenan, na ji ce FKD sai na dawo.
Eh, to ai in
Yanzu ka dawo daga FKD, ka dawo daga FKD kenan?
Ya, in kika ji an ce haka ba wai barin FKD, ai ita FKD tana nan gwangwaninta.
Kuma ana nan a cikin ta.
Eh, ina nan a cikin.
To
Kamar ya gwangwan an sai da ta kenan?
Eh.
Aka ce gwangwan abin da Yi mana gwangwan.
Kamar yaya?
To tana nan.
Ai tana nan.
Wannan language ne namu na yan ƙofar ruwa a Kano.
To wannan ba na ƙofar ruwa bane wannan.
Gwangwan. Okay. Eh, gwangwan.
Wannan ba na ƙofar
Wannan gwangwan nan abin da take nufi da yawa in aka fasa ma ita.
Ba shi kawai ai bai ce na ƙofar ruwa bane.
Okay.
Shi wannan ana shi fahimtar a kuma yanayin da zai sa.
To me ma'ana tana nan gwangwan nan?
Gwangwan tana nan a inda take.
A'a, wannan gwaranci ne.
Ka san ba haushi.
Wannan ba Hausa bace. Abinda ake cewa ba za mu ce gwari gwari ba, filla filla.
To filla filla. Tana nan filla filla har yanzu.
Yawwa. To masha Allah. Malam Suleiman, Ismail afwan, ka san dukkanin rayuwa ta dan adam ko me ya shiga kakan same shi da ƙalubale daga lokacin da ya shigo abu, kakan kuma same shi da nasarori. Me aka fuskanta daga farkon lokacin da aka fara zuwa yanzu?
Zuwa yanzu.
Eh to gaskiya mun fuskanci ƙalubale sosai, don gaskiya a ƙasar ba akalla ba na ina ga zan kai shekara 10 da na shiga wani harka. To na ga abubuwa da dama da masu daɗi da marasa daɗi. To amma alhamdulillah dai yanzu mun kai matakin da ma muna samun nasara, muna cin riba abu.
Ismail, FKD, a wannan yanayi ko a wannan lokaci da muke ciki, a lokaci ne na waɗanda wasu suke tunani da cewa ita masana'antar da kuka tattara a cikinta a kamar ta kife, wanda yanzu idan ka duba yawancin abubuwan da ke faruwa, ina ga kana ɗaya daga cikin wa'annan waɗanda suke gudanar da irin wa'annan abubuwan, wato irin hawa waƙe-waƙe haka na mutane ana yin bidiyo da sauransu, wanda ina ga mun yi maganar shi a can baya ko akan hau haka da sauransu. Shin wannan ya tabbatar da cewa wannan masana'antar a kifan take ko kuwa ya abin yake?
Eh to gaskiya barin ci a cikin a kifa take ba.
To tana daidai kenan.
Eh, Tana tafiya ai, amma dai kin san dai ba za a rasa irin fuskantar wasu ƙalubale ba, dole ne duk abin da za
A da kusan za ga jaruman wasu sanannu ne wanda suke masu ƙarfi, yanzu sai aka ga in ka saba ganin fim da kaga Alihu, Adam A.
wasu ne ma wanda kai kanka
Zango, Sadiq Sani Sadiq, fuskokin da ka san da an ce dan fim ka san su, yanzu sai kake ganin wasu, wani ma daga rana in ka gan shi ba za ka ƙara ganin sa ba, wata rana ka ganta ba za ka ƙara ganin ta ba, wata rana rana ka fara ganin sa.
kaga dai wayanda idan an ce maka jarumai ne Wata ma dai.
In ka zo misali a social media sai ga wance fans club, mai yiwa ma ko unguwarsu ba santa ba, amma yar fim ce fans club, sai zama yanzu wani abin ado ne ma ka buɗe feji ka sa actress ko actor.
A matsayin
African actor, kuma ko da fim ɗinsa bai ma bar iya farfajiyar
Farfajiyar ƙofar gidansu.
Ƙofar gidansu ba, amma ya zama African actor. Me yake kawo wannan abubuwan?
Eh to, gaskiya ko ni ina ganin wannan abun kuma da dama ni kaina yana sa ni wasu wasi. Doka yanka bayan da ka tambaye ni ma zan iya tambayan ka akan wannan abu.
A
Kenan to na fahimta, fata ne suke wa kansu ko kuma sun zaman ne?
Eh. Eh to, ni ina ganin da abin da yake kawo wannan mutane ne yanzu wanda an kai wani lokaci a industry gaskiya akwai ɗan saki da ake samu, rashin tantance artist haka da sauransu.
Ban gane rashin tantance.
Kowa
Tsaya.
Rashin tantancewa kamar ya?
Ban gane rashin tantancewa ba.
Eh,
A kwanan baya, abin da bai fi watanni 4 irin zuwa 5 ba ko 6.
Kar ma ka kai shi wai watanni, abu ne wanda har yanzu ana gudanar da shi.
An ce an ba da fama-famai
Na a cika domin tantance.
a ciki a siya a ciki domin tantancewa, wanda har in ma za ka yi wasu fina-finan ma sai ka kai irin samfur ɗin fim ɗin da labarin an neman maka ma mutanen da kake so ɗin ma su wannan hukumar ta ce za su nemo maka su su kawo maka.
Da kuma mutanen.
To wannan ai shine dalilin da ya sa kaga an fitar da fim ɗin, saboda irin wannan matsalar da ake samu. Za ka ga mutum ya zo wani waƙa kawai zuwa zai ce da ya sayi waƙa, ya zo ya yi shooting ya zama celebrity. Wani ma zai je ɗauka waya ya je bakin rafi wani haka da sauransu.
To ya batun tacewa?
Eh, maganar tacewa gaskiya har yanzu ana yi.
Babu tace-tace.
Ba wai ba a yi ba ne, akwai abubuwa ne.
To idan ana tace-tace, kar ka ce na katse ka.
Idan ana tace-tacen.
Eh.
Matuƙar ana tace-tace a masana'antar ta Kannywood, ba ni tunanin waɗannan abubuwan za su faru.
Eh to, haka ne, amma abu ne wanda ana ɗan sake a kai. Saken da ake shi ne yake kawo wannan matsalar.
Saken daga ina ne ya fito? Daga wurin ku ne jaruman ko ku dai?
Eh to, kin san shi babba in yana mulkinsa ya kamata a ce mabiyansa su bi shi. To gaskiya akwai wanda suke butulcewa su masu bi. Yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa ake samun irin wannan matsaloli.
Kenan shugabancin bai yi daidai da irin su abin da suke so ba.
Ka san wasu sun raba kai, wasu sun yi nan, wasu sun yi nan, wasu ce ma su ba san da wata rijista ba, wasu ba ruwansu, wasu ai ba kai ka bani kuɗi da yin shooting ba haka da sauransu. To ka ga duk har abu da aka ce ma ba haɗin kai, to dole ne a dinga fuskantar irin wannan ƙalubalen.
Hajiya Khadija, akwai gabaran tambayoyi da ya kamata a ce mun yi wa Ismail, amma kafin haka ina ganin ya kamata a ce a ɗan sarara inda za mu je a ɗan dawo da yi.
A ɗan tsahirta. Alabashi da zarar mun dawo mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mai sauraro da wato masu kallon mu da sauraron mu, ku dakace mu domin kuwa za mu je mu ɗan shakata da wannan faifai da ke bisa kan na'ura. Da zarar mun dawo mu ci gaba daga inda muka tsaya, wanda nan da ɗan anjima kaɗan kuma mu shiga wani bigira.
Mu shiga wani bigira. Masu kallo da kuma sauraron mu da bibiyar mu a wannan shiri na Duniyar Nishadi, bar kamar dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci bayan an ɗan dakace mu. Wala Suleiman, menene mafarki?
Ta ina ya zama Suleiman?
Kana mantawa.
Wai, da akwai wani Suleiman da ya akwai wani Suleiman da ya laifi ne a kwanakin nan?
Waye naka Suleiman?
Eh a'a, kana da ƙani dai Suleiman.
Waye naka Suleiman?
Ah, Suleiman, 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 Suleiman.
To, za ka yi ba Suleiman.
Ok, na yi mafarki jiya. Na yi mafarki jiya na taho ƙofar gidanmu kawai sai na ga bosho da bulala zai zura min, sai na farka. Shi ne abin da ya kawo.
To haka yake yawwa FKD.
Malam Ismail, menene mafarki da kuma fata?
Ya kake kallon Ismail nan da wasu shekaru masu zuwa?
Za a dakata ne daga sana'ar fina-finai ko kuma za a koma yin wani abin daban ko za a ci gaba?
Gaskiya eh to, gaskiya ni ina son ma hakan da ka faɗa mun ɗan ba wasu abokaina kuma abokanan sana'a na shawara kaɗan daga cikin abin da zan faɗa.
Shawarwari.
Ina ganin ina ɗaya daga cikin wanda ni ina sa ran Allah da ni ma kamar yadda wani ya zama ni ma insha Allah zan kai wurin.
Shi
Kuma sannan abokanan sana'ata ina ƙara ba wasu shawara daga ciki duk bayan da za ka riƙe sana'a guda ɗaya a rayuwa. Kamar ni gaskiya ina kasuwanci, kuma sannan ina ci gaba da karatuna, sannan kuma ina yin wannan harkar.
Kuma kana
Ma'ana dai kana haɗa su gudu da susar katara
kuma yana tare da
Yauwa,
kuma kana tare da iyali.
iyali.
yauwa, kuma ina da iyali. To ina fatan wayanda muke tare da su abokanan sana'a na su ma su kasance haka. Saboda ina ganin kai hakan kai kanka za ka fi samun maslaha a cikin harkar. Saboda wannan
Amma
Kenan ita sana'ar, idan na fahimta, ita sana'ar fina-finai ko sana'ar waƙoƙi ba ta da ƙarfin da za a ce za ta iya ɗaukar gabaran dukkanin abubuwa na kunji-kunji tashin mutum kenan, sai ka haɗa da wata sana'a yaran Allah.
To amma kai ma
Eh to, ba wai
Ni fa ina burin zama ba African actor ba ne yayi.
kai ma dai kana so ka zama jarumi kenan. To
kai me kake son?
Ni Hollywood actor. Ina so wata rana a nuna ni Hanuman Mantan.
gaba ɗaya kenan.
Yanzu dai kamar yadda Amdaz ya ce,
Ko kuma
wannan ɓangaren dai na Kannywood ba za ta tafiyar maka da al'amurorinka ba.
Eh to, ba wai ba yana nufin haka ba ne.
Dole sai an haɗa.
Ka san abun yanayin level ɗin da ka kai kuma yanayin da za a iya yawa.
Matsayi matsayi ne.
Kuma ni ina ganin ko da ka kai wani matsayi ne, in ka haɗa da wani sana'a za ka fi ganin abin ya tafi maka yadda kake so. Ba wai don kana sana'a wai a'a ita industry ba ta riƙe ka Ai ita industry abubuwan da take kawo suna da yawa.
Ba ta riƙe ka.
To amma ko da tana kama abu dai an baka san da zaka maintain din shi ba, zaka iya yiwa ka samu problem. To amma dan kayi sana'a ba zai nuna cewa wai ai can ba zai iya riƙe ka ba ne. Ita sana'a za ta ƙara taimakon ka. Kamar ni yadda kika faɗa, ga iyali, ga karatu, ga ni kaina,
Ga ka ga abubuwa ne. Wato Hajji Amdaz ko?
To kin gani.
In tambaye ka ne ko in tambayi Ismail ko dai wani abu ne ya shige mun duhu.
To ni yasa zaki tambaye ni?
Ka san menene?
A'a.
Abin da ke bani mamaki shine, shin wai ya iyalan jarumai suke yi? Ya abin yake, Ismail?
An zo gurin.
Kamar ya zo gurin. Wani guri aka zo?
Wani guri aka zo.
Wani guri aka zo?
Ya abin yake ne?
Eh to ai kin taɓa min da yake mun kai ne ai.
To.
In so samu.
Ya kuke fama?
Shi ne.
Ai
Bangaren amsa wayan ne ko sakonnin ne
Ba zan iya ba fa.
ai Gaskiya har ga Allah, duk wanda yake da iyali yana harkar nan, wato haƙurin shi sai ya kai haƙurin haƙuri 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 kan haƙuri haƙuri.
ko kuma kaza kaza ne?
To ina dalili?
To ya za ka yi ka tsinci kanka a haka?
Saboda me?
Dole haka za ka bi. Saboda kaga gaskiya ba wata mata za ta aure mutum ta so a kira shi ƙarfe 2 dare, ƙarfe 12, kai ƙarfe 10 ma.
Me yasa a matsayinka na mai iyali zaka bar wayarka a kira ka ƙarfe 2 dare?
Eh to ba sakaci ba ne irin na kin san aka ce yau kana irin wannan harkan, dole yanzu misali ka wani yana son ka ya rasa da zai samu lambar ko ya ganka.
Mm.
Zai iya duk zai iya bin diddigin da za a yi zai samu wani da ya
Okay,
Mm.
san ka ya samu lambar ka.
to ina da wata tambaya nan.
Mhm.
An ce me yasa kana mai iyali zaka bar waya? Kenan mai iyali sai ya kashe waya.
Ah!
Shi ne ainihin so ba ka amsa ɗaya bayan
Tsaya, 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 tsaya.
Zo wurin.
ɗaya.
Mara iyali sai ya buɗe waya.
Eh.
Wannan dalilin ne yasa idan aka kira ki waya ƙarfe 2 dare kina free call?
Gara dai ka rama mun nima tunda ta mun.
Ah. Ai ni ba na kwai na sai da zakara.
Wai me haka?
Gaskiya haka ne.
Menene dalilin shi ne yasa aka kira ki ƙarfe 2 dare, 3 dare?
A'a, dakata. Wai dakata. Me yasa ba za mu taru mu rufa ma kanmu asiri ba ne?
Asiri ba tone tone ba ne ba.
Sai a rinka tone-tone. Me ne ya tone-tone?
A to
Tambaya ne, a'a.
Ba tone.
Tsaya in fahimtar da kai abin da idan kai ma baka fahimta ba. Abinda nake nufi shine, a matsayina na san harkokina na jaruma, na san misali na jarumi kai. Na san ina harka da mata, ina harka da mutane daban-daban, nakan yi harka da wasu irin mutane wanda tsaya mana, ka tsaya.
Eh, amma shi ba ce miki yana harka da su ba. Fans ya ce miki.
Ka tsaya, banda fans, akwai abokan sana'a. Banda su.
Sai su kira ƙarfe 2 dare?
Tsaya mana, kamar yanzu ya ce mutum yana son ya yi magana da kai, ta ya zai yi magana da kai? Ta wayarka zai kira ka. Idan na san ina da wa'annan mutanen, kuma na san ga yanayin abubuwan da nake gudanarwa, me yasa zan bar wayata a kunne?
Sai a bar waya a kashe. To idan kuma na san cewa idan kuma na san cewa wancan sha san zai kira ni ƙarfe 2 dare, shi kuma me yasa zan ba waya ta kunne?
Idan ina buƙatar zaman lafiya a gida, dole ne sai na kashe wayata. Me yasa haka? Me ban fahimta ba.
Shi ma wancan ai yana da abokan aiki, yana da masu kiransa. Me yasa ya bar wayarsa tare ko kuma yake free call a lokacin da wani mai buƙatar muhimmanci zai kira shi?
A matsayinsa, ina zuwa, ƙyale ne da shi.
Yanzu kamar jiya. Yanzu kamar jiya.
A matsayinsa na wanda baya da iyali, shi yasa yake free call ɗin.
Okay.
Eh to dai ta dai taɓo ka dai ke.
A matsayinsa na wanda baya da iyali shi yasa yake free call ɗin.
Eh. Eh, shi yasa yake.
Magana ce mai harshen damo.
Saboda babu wanda zai yi tunanin yana buƙatar zaman lafiya ko wani abu.
Ka san me yasa? Ka san me yasa?
Eh.
Jiya na taso a ƙoƙari na daga Kano in zo don mu yi wannan program tare da Hajiya Khadija.
Yanzu wai tsaya.
Tsaya mana.
Maganar tone-tone ne a nan?
Tsaya mana, tsaya mana. Ina so ne in kai ka.
Ko me haka? Ka kai shi ina?
Ba ture ture ba ne ba. Ina so in kai ka ne.
Ka kai shi inda za ka.
Eh.
Ina fitowa kawai sai na ga wani ya riƙe wayarsa haka a mota yana kalla. Na ce wannan ba Allah me yake kalla? Kira ki wallahi. Wallahi shine. Shi da ce shine wa eh shine. Wani yake nuna sai ce tambaye shi mana ya san Khadija ya ba mu nan bata. A'a kai bari za mu tambayi Sani ya ba mu nan bata. Ba suna waya da Sani ba da daddare. Waye Sanin?
To ka gani.
Ismail,
Ita ma sai ce.
yanzu ka bani labari kamar inda muka tsaya.
Auki kin wacce magana kin bata kenan?
Me yasa a matsayinka na mai iyali, a matsayinka na jarumi wanda ka san harkarka ta shafi al'umma da yawa, kake barin wayarka a kunne?
Eh, waccan magana kin bata?
Eh to kamar yadda na gaya miki gaskiya
Ismail, ni kuma na yafe maka. Menene saƙon ga masoyanka? Bata ban amsa abin da na tambaya ba. Kai ma ba za ka bata amsa ba.
Wai ina son a fahimci wani abu ne
Lallai kam.
A ba wani fahimta wallahi, ba ci gaba da buɗe wayarka wallahi.
tukun.
Aure ke so ya ƙara.
Kamar yadda shi ma wancan wanda ya buɗe waya don baya da wanda zai yake kaza, kai ma aure za ka ƙara.
Eh to ka san mutum ce an ce ciwo ai mace ce.
Shikenan.
Wai tsaya Ismail.
Shikenan.
Wai tsaya Ismail.
Eh.
Ka fi son fans ɗinka ko ka fi son abokan aikinka da iyalinka? Ka fi son farin cikin su da na iyalinka?
Gaskiya duka abubuwan nan ina son su. Domin duk mai son ka dole kai ma ka so.
Masha Allah.
Na ɗaya kenan. Kuma iyali wannan ai ba a magana in dai
Wato ka san akwai wani abu da ake cewa me ake cewa, ake cewa wai baki ya san me zai faɗa, bai san me za a maida masa ba.
To
Menene saƙonka ga masoyanka?
Ga masoya?
Eh to gaskiya saƙona ga masoyana, ina miƙa godiya na sosai a gare ku, kuma gaskiya ina ganin abubuwa da dama, kuma na gode sosai. Allah ya ban mu tare, kuma Allah ya biya muku bukatun ku na alkhairi.
To Ismail, bisa al'ada ta wannan shiri na Duniyar Nishaɗi, ba sallama kazami ba. Za mu je mu ga wane ne Ismail a zahiri.
Kar ka yi tunanin za ka
Bayan mun gan shi a zahiri kuma mu tafi kai tsaye wani bigiran na faɗi kawai. Shi da bigiran faɗi kawai wani bigire ne da muke tambayoyi. Za mu maka tambaya albashi da kalma ɗaya zami, da biyu ne, da 10 ne, da 100 ne, amma kai za ka ba mu amsa ta a cikin kalma ɗaya.
Idan ma da 10 muka yi.
Idan har Allah ya sa baka ba mu amsa a cikin kalma ɗaya ba, akwai abubuwan ciye-ciye, mai yiwa wake da shinkafa kwano 2, mai yiwa lemo kofi 20, mai yiwa garin kwaki za ka sha kofi 5.
Mai yiwa gari za ka sha.
Ina jin yunwa ka.
Ba damuwa insha Allah. To masu kallon mu da kuma saurare a cikin wannan shiri na Duniyar Nishaɗi, ku biyo mu inda za mu je bigiran namu na faɗi kawai. Haɗin dai dakace mu kaɗan.
Ce mu kaɗan.
Mu shirin duniya nishaɗi, hira ake yi da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa.
A ɓangaren zaɓaɓɓu 10 muna da fina-finai. Mu kawo muku tsokaci na abubuwan da ke faruwa a masana'antar ta Kannywood.
Duka abokanai na sun yi aure, da na miki magana sai ki ce karatu. Kin ji abin da na gaya miki.
Kana kuma muna da waƙoƙi.
Kusa na ji ciki na na juyawa.
Dan gyara singlet ɗinka na nunawa.
Khadija Hassan Sani shine sunana.
To ki gaya musu